Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo namu za mu gabatar muku da sabon application ɗinmu na data mai suna Sman VTU, wato application da ake siyan data mai sauƙi da kuma kati da sauran subscription na cable da exam pin da sauransu. So wannan application yana nan a cikin Play Store kamar yadda sauran application suke, wanda idan mutum yana buƙatar sa, in ya shiga cikin Play Store zai same shi. So wannan application yana da kyau sosai kuma akwai data mai sauƙi. So da zarar ka shiga cikin Play Store, idan kana so ka ɗauko wannan application, za ka gan shi a sunansa gashi nan, da ka rubuta Sman VTU za ka gan shi. So wato sunan application ɗin kenan Sman VTU. So kana taɓa wajen, kana taɓa kansa, za ka ga ya nuna ma inda za ka installing, sai ka yi downloading ɗinsa. So da ka gama downloading ka sa open, zai buɗe ma. Wannan ita ce fuska ta farko da zai kaka. So sai ka shiga ka yi rijista idan baka da rijista. So ni already ina da account, saboda kar bidiyon ya tsayi kawai zan shiga na farkon nan inda aka rubuta login, sai na shiga, sai na nuna muku abubuwan da suke a cikinsa. So gashi nan na taɓa login. So yana da fingerprint. Idan ka riga ka saita fingerprint ɗinka, kawai zai ce ka sa fingerprint, kawai sai ka taɓa fingerprint ɗinka, kana buɗawa zai buɗe ma kamar haka. So da ka shigo cikinsa za ka gan shi, ga yadda tsarinsa nan yake. So da ka yi rijista, abin da ya kamata mutum ya fara in kana so ka yi amfani da shi, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta fund, sai ka je ka sa kuɗi a ciki. So akwai account number da za ka gani, ga su nan, za ku ga akwai Fidelity, akwai Wema, akwai Moniepoint da sauransu. Nan kuma wajen idan za ka yi topping ne da katinka. So nan kuma wajen manual funding, idan kana so ba sai an yi cajin ɗinka ba, za ka tura kuɗi ta cikin wannan lamba ta OPay, kawai sai kai contact na customer service, za su sa ma kuɗinka daidai da daidai ba tare da an ɗau charges ba. So da ka zo ka sa kuɗinka a ciki, kawai sai ka yo baya. So ga services ɗin nan da muke da su, za ku ga akwai na farko airtime, za ku ga akwai data. So ga su nan dai, bari na nuna muku su: ga airtime, ga data, ga cable, ga wannan electricity, duk dai ga su nan. Nan wajen transaction ne, sai kuma nan gurin wajen pricing, duk dai ga su nan. Kowanne in mutum ya shiga zai ga yadda yake. Nan kuma wajen log out ne. So bari in fara gwada muku da, sai kuma a nan ƙasa za ku ga ga wajen menu, ga airtime, ga data, sai kuma nan wajen contact in kana so kai contacting da wato customer service. So bari mu fara gwadawa da data. In ka shigo za ka sai data. So abin da za ka fara yi, sai ka taɓa nan gurin, sai ka zaɓi kamfanin da kake so ka siya, sai kuma ka zaɓi kalar da kake so ka siya, sai ka zaɓi MB ɗin da kake so. Za ku ga akwai SME, akwai corporate, ga su nan. So in ka zaɓa, sai ka zo sai ka sa amount, sai ka sa phone number ɗin da kake so ka tura wa datan. In ka sa phone number ɗin, a ƙasa za ka ga yayi ma indicating yes, number ɗin MTN ce, in Airtel ce, kowanne za ka ga ya rubuta ma. Sai nan gurin da za ka sa password ɗinka, kawai sai ka sa password ɗinka. In ka sa password, kawai sai ka taɓa wajen buy now ɗin nan, shikenan. Kana taɓawa za ka ga ba wani ɓata lokaci. Gashi nan kamar da kuke gani, na gwada siyan data. Gashi nan na sai data a wannan lambar da na sa, na sai 500 MB. So haka ake siyan data. So kun ga gashi nan haka har sun turo min message na datan nan da na siya, ba wani ɓata lokaci. Akwai network sosai a wannan application. Sai kuma idan airtime zaka siya, shi ma gashi nan, shi ma the same procedure ne, yadda kai na data haka zaka siya na airtime shi ma. So waɗannan dai su ne abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan application mai suna Sman VTU, wanda za ku iya amfani da shi, sannan za ku iya tura wa mutane su yi amfani da shi. Idan mutum yana so zai rinka cinikin data ko kuma yana so zai dinga siwa kansa data mai sauƙi, duka za ku yi amfani da wannan application mai suna Sman VTU. So da zarar ka gama amfani da shi, ka yi pressing back sau biyu, zai kama wajen exit, kawai sai ka taɓa.